Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mabaruka. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Kafin ta karasa ta yi girgiza ta koma katuwar mage baƙiƙirin mai dogayen fingers da haƙora, sai wani zalzalo da harshe take yi. Hawa gadon ta yi ta tashi sama kaɗan ta saita duka fingers nata daidai wuyar Mabaruka, taraf ta damƙe duka ƙafafuwan nata guda huɗu tare da miƙewa tsaye ta soma majajjawa da ita. Bakinta ɗauke da addu'a, magen ko sai wani kuka take yi mara daɗin saurare don ta kasa kufcewa duk ƙoƙarinta na san hakan kuwa. Sai da Mabaruka ta tabbatar da ta jigata ainihin sannan ta yi jiga da ita jikin bango tim. "Wayyo, ta kashe ni!" Kalmar da ya fito daga bakin magen kenan. Rarimo kwalbar turare ta yi ta jefo wa magen da shi, ta ko same ta a saman kanta, ta kwala gigitacciyar ƙara tare da ɓacewa. Allahumma la sahala illa ma ja'altu sahala wa anta taja alal lazina iza shi ita sahala. Addu'ar wanda al'amari ya tsananta a gare shi, shi ta yi ta maimaitawa jikinta a sake har zuwa sanda ta ji kuzarinta ya soma dawowa. Ta miƙe ta shiga bathroom, jikinta ta gyara don period ɗin wuya ya zo mata ba tare da time nasa yayi ba. Sannan ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa sallaya ta zura hijab dogo ta zauna saman daddumar riƙe da tasbaha, subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi azim shi ta soma ja. Falalarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana jin daɗin duk in ya ji bawarsa yana yi masa kirari da kalmomin kuma yana cika mizani. Barci ne ya soma fisganta, tana ƙoƙarin kore shi ta tsakayi muryar kamar na abbanta. Kasa kunne ta yi ta jiyo sautin kukan momi. Da hanzari ta fice tana mai ci gaba da zikirin. Sahal ta hango durƙushe abban ya riƙe shi, momi tsaye sai kuka take yi. Ko da ta ƙarasa wurin sai ganin Sahal ta yi jini yana fitar masa ta baki ta hanci. Ya salamu, Abba, me ya same shi haka? Baby, taimaka ki ɗauko key ɗin motar ki mu kai shi asibiti. Ai bata gama ji ba ta kwasa da gudu ta ɗauko. Kafin ta fito har ya sauka downstairs ya fito compound. Cikin gaggawa ta kunna motar, Abba ya shiga backseat rungume da Sahal wanda har lokacin jinin fita yake ta yi, shi kuma bai san inda kansa yake ba. Gateman ya buɗe gate ta fice da mahaukacin gudu wanda sai da Abba ya yi mata magana sannan ta rage. "Abba, ayatul kursi za ka yi ta tofa mishi." "Okay baby, let me start now." Wallahi duk na ruɗe, ko addu'ar na kasa tunowa sai yanzu da kika tunashe ni. Suna isa hospital, doctor sama da biyar suka rufe a kansa don har zuwa lokacin jinin bai daina fitowa ba. Mabaruka da Abba sun kasa zaune sun kasa tsaye, sai kai komo suke ta yi, bakunan su ɗauke da addu'o'i. A gefen momi kuwa tana ganin ficewarsu ta shige ɗakinta da gudu ta soma cire kayan jikinta tana watsi da su ta koma zindir. Wani surutai ta soma yi, idanuwan ta kulle, sai ga jajayen kaya sun bayyana a jikinta. Ta miƙe hannayenta jikin bango ya tsage ta fice fitai sama kamar tsuntsuwa ta ɓace kamar walƙiya. Ana kiran sallar assalatu. Wash cikin doctor suka fito. Da sauri Abba ya tare su, "How is my son?" "Relax Alhaji, everything is normal, but he just need blood kamar leda biyu." "Alhamdulillah, mu je kuɗi bana koma nawa ne, I have it." "Okay, mu je a duba ingancin sa tukunna." "Doctor, zan iya shiga in ganshi?" Mabaruka ta ce. Ya ce, "Yes, you can." "Okay, thanks." Ta nufi ɗakin da ya nuna mata yana ciki, suka wuce da abbanta zuwa lab. Cikin jimami ta ƙarasa gaban gadon da yake kwance kamar gawa, duk jini yana ta mishi fararen riga da wandon barcinsa. Dafa goshinsa ta yi, "Bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi wa qudratihi min sharrin ma ajida wa uhazzir." So uku ta karanta mishi. Sannan ta cire ta koma cikinsa ta yi hakan, ta kuma tallaba fuskansa da hannayenta ta karanta masa, sannan ta ja kujera ta zauna ta ci gaba da tofa masa addu'o'i. Jin an tada sallah ta miƙe zuwa toilet don gabatar da sallar subuhi. Sanda ta fito doctor suna kewaye da shi suna ɗaura masa ƙarin jini. Idanunta ne ya sauka kan shi ta ƙara murza eyes nata. Wai ko gizo suke mata shine dai a zahiri sanye da kayan doctors. Murmushi ya sakar mata yana nuna mata time ta hanyar point ɗin agogon da ke manne a bango. Da sauri ta juya ta fuskanci gabas ta tada iƙama, sai da ta zo ruku'u sannan ta tuna ashe ba ta da tsarki. Sai kai ta zame ta zauna dafa da goshinta tana mai jan istighfari. "Lallai yau na samu ruɗani kam," ta furta cikin ranta.
Ƙuri ya yi mata ganin abin da ta yi, sai kuma ya saki murmushi ya fice yana mai jin so da ƙaunarta na kuma ruruwa cikin ruhinsa. Cikin wani katon fili a tsakiyar daji ta sauka ta soma waige-waige. "Barka da zuwa, Hajiya Hannatu," wata murya mai amo ta ce da ita. "Yauwa, barkan mu mai gida Barbushi. Me ke tafa da ke?" Cikin fushi ta soma magana, "Oga, ta fi su ta ci amana ta, billahi azim in dai ɗana ya mutu to ka shaida sai na ƙarar da duk zuri'arta." "Ba a yi haka ba Hajjaji, zan tsawatar mata da ta cire hannu akan ahalinki. Wannan shine maslaha ta da ita, in ko ta ƙiji to lallai za a yi mutuwar kasko." "A yi ɗin mana, muguwar banza, kin ja min masifa." Ta fi su ce ta bayyana a gaban su, kanta ya fashe tana ɗingishi. "Ke lafiya kika dawo haka?" Barbushe ya faɗa cikin tsawa. "In kai dai bari kawai oga. Yarinyar ce Mabaruka ce ta yi min haka, ni kuma fushin hakan yasa na so sheƙa yaron ta Sahal Barzahu, amma sai hatsabibiyar yarinyar nan ta kuma datse min hanzari. Yanzu haka tana can tana ta yi masa addu'a, kuma hasken yana kewaye da shi ya hana na ƙarasa shi. Amma mu zuba ni da ke Hanna, sai na ɗau fansar abin da kika ja aka yi min. Wallahi kika kuskura kika taɓa min yara kashin ki ya bushe, dan sai na mai da ke yarda ko ruwa sai an tauna miki. Shege ka fasa Hanna." Haka suka yi ta rikici, Barbushe yana kallon su, ganin ba za su yi masa shiru ba ya saki kururuwa, dajin yayi amsa kuwa. Tsit suka yi suna zara idanu. "Ku ɓace min da gani, in kun sasanta kanku za ku iya dawowa." Ni umarce su tare da hura masu iskan bakinsa, suka ɓace ɓat, ya sheƙe da dariya. Sai ni Barbushe na ci dubu sai ceto. Sosai Mabaruka ta mai da hankalinta wurin kula da Sahal, abin da ya ɗauke mata hankali ga manta al'amuran da suka afku da ita kenan. Cikin kwanaki 3 da suka yi a hospital sun yi mungun shakuwa da mai jarida, don har yanzu bata san real name nasa ba, tana jin sa'aranta sosai. Sosai take jin daɗin kulawar da ke ba ma ɗan uwanta, hakan ya ƙara sanya mata ganin ƙimarsa fiye da tunanin mai karatu. Abba sai sanya mata albarka yake ta yi. Momi kuwa wani ƙauna take nuna mata wanda san bai gamsar da ita ba, sai faran-faran take yi mata, amma kalmar godiya ko sanya albarka bai shiga tsakaninsu ba. Mafita kuwa ta rasa gano abin da ke damun shi, dan ya koma suku-suku ya kuma rame amma ba sosai ba. Burinta in an sallame su za ta zauna da shi ta ji meye matsalar shi da dalilin da yasa ya ki komawa bakin aikinsa bayan ya ce kwana ɗaya zai yi. Satin su ɗaya aka ba su sallama, kuma abin al'ajabi, ko da wasa bata sake mafarkin abin tsoro ba, kuma kawar momi ta fi su bata zo duba Sahal ba don tana can tana jinyar hannu da ƙafafu da Mabaruka ta gobtar mata da su. Dada ta wuce da shi gidanta ta ce sai ya ƙara murmurewa za ta dawo da shi. Sai suke jikin motar Madina suna sallama, yayin da Madinar take zaune ciki tana jiranta. "Mai jarida, mun gode da kulawa, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma gani na biyu, da fatan in ka zo zaka shigo ciki ne ba kawai, ba wai zama ƙasan bishiya ba." "O, dama sunan da yake kira na da shi kenan." Kauda fuskanta ta yi tana murmushi. To yayi, amma dai suna na Mashkur. "Thanks, zan kiyaye, sai an jima." An baki ji ba. Dakatawa ta yi da shiga cikin motar, amma kafar ta ɗaya na ciki. Da gaske yake in na zo na shigo ciki ba tare da fargaban komi ba? Sai da ta zauna sannan ta ce masa, "I, in yayan ke wulaƙanta nufa." Wani kallo ta sauke mishi, yi saurin ja da baya dafa da kirjinsa. "Oya, ja mu je Dina. Har kin gama soyewar?" "A ƙonewa dai na gama, banza kawai." Dariya ta kyalkyale da shi tana mai yi wa motar ki. Yana tsaye suka fice, ya bi su da murmushi yana mai furta, "Ina nan tafi an jima kaɗan masoyiyata." I'm serious Mabaruka. Guy ɗin can ya haɗu, da ganinsa ba zai yi hayaniya ba, kuma gashi da ilimi, wallahi kun yi mungun dacewa da juna. Allah ya bar ku tare ya kaɗa sharrin mahassada. Amin sis, thank you. Amma yanzu ya zaki yi da ɗan girman kanki da ɗan rigimar ki? Wa kenan? Yaya Mukta. Banza yoni, ina ruwa na da shi. Ai dama ya san haukansa yake yi shi ɗaya, dan ni tuni na sarar masa cewa ban ga abar so a tattare da shi ba. Haka bai kai kimar zama miji a gare ni ba. Amma dai in ko kika yi masa haka kin ci amana. Amanar me? Na.
Na tun baki san kanki ba yake da kwan son ki har zuwa yanzu, bai fasa ƙaunar ki ba, don kowa ya sani ke yaya Mufta yake jira, amma sai gashi rana tsaka zaki zaɓi wannan sa. Kin san ke ma bai kyauta masa ba ko? Wani kallon banza ta sauke mata. Na bar miki shi tunda na ji har wani yayar gulma kika soma kiran shi da shi. Dariya ta soma kamar ba driving take yi ba. Kin ga Dina, in kin shirya mutuwa to ni da saurata, dan sai na bar wa Ummi waɗanda za su riƙa ɗebe mata kewa. Harara ta sakar mata, banza matsoraciya kawai. Ina dai ji ko me zaki kira ni, amma ki sani wallahi na fi ƙarfin ki kira ni da kalmar matsoraciya, dan na fi ki jarumta, saboda ababen da nake gani in ke ce kika gansu da yanzu ƙasa ya daɗe da rufe idanuwanki, kina cin cikin rayuwar barzahu, rayuwa kafin zuwar tashin kiyama. Kyal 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 kyal, my sis Mabaruka ho. To dan gutsira min ababen da yake gani man inji. Ba za ki gane ba ne Dina, dan haka share kawai. Na share can. But what is going on between you and Mufta? Banza ta yi mata, ta kwanta jikin seat ta rintse idanunta tana mai hasko face ɗin lovely nata. Mashkur, please dey tell me. Kada fa ki manta ni ce kaɗai abokiyar shawaran ki bayan Ummi, sai ko Marjana, ita ɗin ma sai kin rasa ni ne za ta iya hawa matsayin kan dole. Nan ma banza ta yi da ita. Haka dai ta karaci surutun ta. Mabaruka ta yi mata banza cike da jin haushin hakan da ta yi mata, ta ja uban tsaki tare da mai da hankalinta saman titi. Kaɗan ta buɗe idanunta ta saki murmushi mai sauti. Madina ta juyo ta sakar mata harara. Wani murmushin ta kuma saki. Banza kawai, muskilanci ya ci kan ubansa da uwarsa, kai har ma da kakanninsa duk ya cinye su na ce. Dariya ne ya kusa kwafce ma Mabaruka, ta kulle bakinta tare da kau da fuskanta gefe. Da yammacin ranar Mabaruka da Madina ce zaune wurin hutawar da Mabaruka ta saba zama, hiransu suke yi cike da fahimta. Mafita ya iso wurin cikin rashin walwala, ya ja ciya ya zauna yana mai fuskantar Mabaruka. Beauty, ko kin san musabbabin abin da ya haifarwa da Sahal aman jini? No, ta amsa mishi a taƙaice. Ki dai tuno abin da ya faru a daren please. Gabanta ne ya faɗi, kar dai a ce wannan ƙaurar momin ce ta nemi kashe masa ɗan uwa kamar yadda ta so yi nata ta illata ta. Allah ya kare ta, ta yi zancen ne cikin zuciyarta. Oya, ina jinki, I hope you recall. Ajiyar zuciya ta sauke ta so ba su labarin mafarkin da ta yi, amma ta ɓoye masa cewa kawar momi ta gani cikin mafarkin. Na gode, na gano komai, za a yi ɓatacciya wallahi. In har aka sake aikata makamancin hakan, dan tuni zan yi bankaɗa abin ɓoye ya fito fili. Tare shi ta yi da idanunta masu ƙwarjini. Me kake nufi da waɗannan kalaman naka, Mafita? Miƙewa yi ba tare da ya amsa mata ba, ya nufi site nasa, sai da yi nisa ya juyo. We will discuss. Jinjina masa kai ta yi, dafa goshinta tana mai son gano inda kalamansa suka dosa. Shin wai ko shi ma kawar momi tana zuwa mishi cikin barci ne? To kuma me yake nufi da zai yi bankaɗa asiri ya tona asirin wa zai tona? Madina ce ta dafa mata shoulder ta sauke ajiyar zuciya da sauri. Wai me ke faruwa ne, sis? Ƙuri Mabaruk ta yi mata. Ina jin ki Mabaruk. Me labarin da kika gama badawa yanzu a matsayin mafarkinki yake nufi, kuma me kalaman yayan Mafita su ma suke nufi? Wato ba ma ki yarda da zantukan mafarkan nawa ba kenan. A ƙirƙirarren labari kika ɗauke, ta ce da ita hakan cikin ɗaura fuska. I, kusan hakan ne, don ko duka jikina kunne na ba zan yarda da cewa abin da aka gansa a cikin mafarki wai zai iya bayyana maka a zahiri ba. Well done. Hakan dama ba abin mamaki ba ne a gare ni jin irin wannan furucin sun fito daga bakinki. Tana shirin magana ta ɗaga mata hannu tare da miƙewa cikin natsuwa ta nufi ciki, tana jin Madina na kiranta ko ta waiwayo. Tana zama saman kushin ɗin falon da ke sama, Madina na shigowa, ita ma ta zauna saman kushin tare da kamo hannun Mabaruka. Don Allah su sanar da ni, wallahi kun sa ni a cikin duhu. Haka zaki tabbata dama cikin duhu in dai ba za ki yadda da makaman yaƙin ki na ƙaryata duk abin da na sanar da ke ba. To lalle ba za ki taɓa fahimtar lamurana ba ke da Ummi. Ni dai na ji koma me zaki ce, just ina son sanin me ke damun ki kuma me kike nufi. Ba za a sanar da ke din ba. Hence you shall stop bothering me. Hope you understand? Ƙara matse mata hannu ta yi tana shirin magana, Mabaruka ta fisge hannunta tare da miƙewa a fusace ta shige room nata tana mai cike da takaicin yarda Ummi da Madina suka kasa fahimtar lamarinta. Cikin kura a fusace ita ma za ta bi bayanta, ta ji an riƙe mata hannu. Liba kamar yadda ta buƙata, Momi ta ce da ita cikin sanyin murya.
Rungumo ta Momi ta yi, amma sai ta zame ta zauna saman rug cikin fargaba, ta kwashe duk abin da ya wakana tsakanin Mabaruka da Mafta ta sanar da Momo ba tare da ta tambaye ta ba. Murmushin takaici Momi ta yi, na yarda Mafta yake son yin fito na fito da ita, amma zan ko gyara masa zama ta yarda zai kiyaye ya daina min shishigi cikin lamurana. Momi, me kika fahimta cikin zantukan su? Madina ta katse ta. Ban fahimci komi ba daughter, don wannan bayanai da su kaɗai ne za su iya yi mana fashin baƙaƙin su, amma bari na ga Mafita, na san shi ba za a rasa bayani a wurinsa ba, dan ya fi su yi daughter sauƙin kai. Yawwa Momi, tafi ki jiyo mana kan lamarin, don wallahi ni sun so mu sanya min tsoron gidan. No, no dear, calm down. Ba abin da zai cutar min da ke in dai ina raye, balle ma na san soki burutsun zantukan su ne kawai, ba wani kamshin gaskiya. Ai kam dai Momi, ni ma haka nake tunani, wataƙila shirman su ne, musamman zantuttukan Mabaruka. Ina zuwa dai. Ta fice zuwa site ɗin Mafita. Tana ficewa Mabaruka ta fito tana zuba kamshin turare mai daɗi, hannunta riƙe da key tana kaɗawa. Sai ina kuma madam? Ta amsa mata tana nufar downstairs. Taɓa baki ta yi, almasifatu kawai. Ban kai ki ba, mara anewa kawai. Ta amsa mata tana dab da sauka. Tana fitowa harabar gidan, motar Mashkur na kunno kai. Dakatawa ta yi har yi iso dab da ita ya gyara fakin. Yana fitowa ya sunkuyar da kai ya dunkula hannu ɗaya alamar girmamawa. Allah ya nufa na iso lafiya, my princess. Kallonsa ta yi murmushi ɗauke a fuskanta. Sai na nufi ɗakin baƙi tare da ta ce da shi kanzil ba. Kallonta yayi ya girgiza kai, sai kuma ya mara mata baya yana mai jinjina wa miskilancinta, dan sai ya ga nasa ba komai ba ne akan nata. Da ƙarfi ta tura ƙofar daidai ya ɗaga kofin barasa zai kai bakinsa don samun salama daga ƙunar da zuciyarsa ke yi masa. Cikin kiftawar idanu kofin ya kufuce daga hannunsa ya faɗi ƙasa, take ya tarwatse. Wani kallo ya sauke wa Momi cikin fushi, ya ɗaga leg nasa zai taka kwalbar, ta yi nuni da hannunta, take wurin ya koma fes, babu burbushin kwalba ko alamar zubewar ruwa. Tafi ya so mai yana zagaye ta yana yi mata dariya. Tsafi gaskiyar mai shi, yau kin tabbatar min da zargina a kanki, don haka sunnar lamarin nan game duniya, ni da kaina zan tona asirin duniya ta sani. Wani dariya ta saki mai amo, ya ja baya cike da tsoro. Mufta, zan shayar da kai mamaki akan cikar burina. Ina son cikin salama da ka tarkata ya naka ya naka ka koma wurin aikinka, in kuma ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Ki ji tsoron Allah ki tuba. To mai saurare. Na barka lafiya, ta katse shi tare da nuna shi da tafin hannunta, take zube saman rug a some. Harara ta zabga masa, ina son ka mai son, ban so taɓa ka ba, amma dole ta sa ni yin hakan. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.